القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To maganin da zan yi irin wanda na saba yi, ba wani bakon abu zan faɗi ba. Farko zan fara da taya mu murnan zagayowar wannan wata mai alfarma, watan maulidin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, wadda al'umma musulmi a ko'ina a duniya sun saba in watan ya kama har ya kare sukan ta bukukuwa na murnar zagayowar watan da aka haifi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Kuma yakan zama dama na tunatar da juna dangane da abin da ya rataya a wuyayenmu a matsayinmu na musulmi, dangane da haƙoƙin da ya rataya a kawo kanmu. Haƙoƙi suna da yawa. Akwai haƙoƙin Allah wanda ya halitta, akwai haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wa alihi wanda aka aiko da saƙo, akwai haƙoƙi na iyaye, na makwabta, na wanda ake zaune tare, ga sunan ga sunan. To duk mukan sami da wannan yakan ba mu dama mu ɗan tunatar da junan mu kan wa'annan haƙoƙi. A cikin littafin Imam Zainal Abidin da Risalatul Huquq ya jera haƙƙi har 51, kowane haƙƙi daban-daban daban-daban daban. To muka tunatar da juna dangane da abubuwa da suke da janibi da wannan. To kuma mukan so da mukan yi la'akari kuma har wala yau da abin da ke faruwa a lokacin da muke, don zuruf sukan canza. Yakan zama a daidai wani lokaci wani abu ake yayi ko kuma wani abu ya kunno kai. To shi kuma har wala sai zama lokacin da za mu ƙoƙarin kenan mu sa mahanga irin na addini mu hangi wannan abubuwan da suka kunno kai. To yanzu muna wani irin lokaci wanda mutane kamar muna iya cewa suna cikin wani irin ruɗani. Wani irin ruɗani sai ka rasa me yasa suka ruɗe, amma dai tabbas dai kan mutane sun ruɗe. Zaka mutane kamar ruɗaɗɗu ne, sun ruɗe dangane da wani hali suka faɗa kuma me mafita. Na ba su ruɗe dangane da cewa suna cikin matsala ba, domin na tabbatar kowane mutum ka samu in kai hamdala ka ce alhamdulillah summa alhamdulillah, ya ce maka kana hamdala mene, ka ce komai tsaf a ƙasar nan, mu lafiya lau, ba mu da wata matsala. Zai ce maka akwai matsaloli. To amma in fa za ka wani matsala zai kawo, zai dinga kawo maka matsaloli daban-daban daban. Har da ce ai ba a zauna lafiya, ana ta rigingimu, ana fama da wahaloli, gana duk zai ja dinga jera maka matsaloli. To amma ya warware shi ce wai me ya kawo matsalolin kuma me ya magani. To a nan ruɗin yake, a nan ruɗin yake. Shi sama za ka ga sai ka ga mai yiwa ya jingina abin da ya kawo ruɗanin ya zuwa wani abu daban wanda ke ba shi ne ba, kuma mai yiwa ya nemi mafita a wani abu daban wanda ba shi ne mafitan ba. To ya zama lazim kenan mu a daidai wannan lokaci na maulidin manzo Allah mu tunatar da kawo kanmu dangane da shi wannan manzo. Muna iya cewa Ya zo ai ya sami al'umma cikin ruɗani, ruɗanin da ya wuce namu. Ya sami al'umma waɗanda suke cikin zaman rashin lafiya, zaman da zance na rashin zama lafiya fiye da irin namu. Suna da ruɗu dangane da ubangijinsu. Sun san in ka tambaye su waye halicci sama da ƙasa, za su ce maka Allah ne. In ka tambaye su ku kanku waye halicce ku, za su ce Allah ne. Wa yake juwari ba a masa juwari, za su ce maka Allah ne. Wa ke da iko kan komi yadda ya so, za su ce maka Allah ne. Amma aka zo to wa za a bautawa? To a nan fa za ka ga sun ana bauta ma sassaƙaƙƙen gunki. Mutum da kansa zai je ɗauko, ya zai murgino dutse, murgino shi, ya bubbuga, ya kakkafa, ya kakkauta, ya masa kai da ƙafafu, ya ajiye ce ubangiji. Ko gungume ya sare itace, ya je ya tsima a ruwa, ya tsimu, ya kankara, ya kankaro, ya kankaro, ya kai da ƙafa, ya zo ya ce ya ba shi wani. Ta yadda ya zama kowa a gumaka ko ina akwai gunkin gari, kowane gari suna da babban gunkin garinsu, kuma kowace unguwa suna da gunkin unguwarsu, kowane gida ma suna da gunkin gidansu. To kowa ma yana da nasa, har da na aljihu, mobile god. Idan matsala ta same shi ya fara jin wani yarmatsa yarmatsa, sai ya saka hannu ya ɗauko, sai to kaga kaina na ciwo, a taimaka, zai koma da shi. Kafin daɗe suna mobile, ba na waya ba. Wadda ta kama aka ce idan mutum zai sauka a yana tafiya, zai sauka kan abin hawa ɗinsa, lala dokinsa ne ko raƙuminsa ne, in ya sauka a daji zai ɗebo duwatsu guda uku don ya murhu, ya fito da 'yar tukunyansa zai dafa abin da zai dafa. Sai duwatsun nan guda uku ya haɗa su ya murhu, ya karere itace, cinna wuta, ya gasa abin gasa, ya gama, sai ya ɗauki ɗaya daga cikin wayannan duwatsun sai ya bauta masa. Duwatsun nan guda uku, sai ɗaya ya zama ubangiji, sai ya bauta masa, sannan ya yarda shi ya tafi abin. To kuma ma har idan ma zai karin kumallo, da yake karin kumallon su galiba suna yi da dabino da nono ne, to sai kwaso dabinon ya murmula, ya murmula, ya murmula, ya ciccire har dabinai mai yawa, ya matsa, ya matsa, ya ciccire kwallayen, ya matsa, ya matsa, ya kai da kafa da hannuwa ya aje, ya roƙe shi, ya ce to yau za ni kasuwa, a ba da sa'a, ya kai wannan ubangiji. Bayan ya gama roƙon shi, har ya dawo ya fara cin abinci, ya sha nonon sai ya tafi wajen aiki. Wasu ma sun taɓa gunkin garinsu da busasshen nama, suka busa da nama, suka ƙera ɗan ɗasheshen gunki, suna ta bauta masa. Da yunwa ta kama su, suka cinye abinsu, gishiri kawai da yaji suka yi, suka cinye ubangiji. To kaga wani ruɗani irin wannan ruɗani, ka yi ubangiji, kai da kanka da hannunka, kai wanda kace shi ne ubangiji, kuma kai kafin tun da kai shi ma kai ka murmula shi, kuma amma ko shi zai taimake ka. To wannan janibin ruɗu kenan dangane da waye ubangiji. To zaman lafiya fa, ai fashi da makami kusan ba fashi da makami suke ce mishi, suna ce masa gazo ne, yaƙi ne su a wurinsu. Idan mutum ya je yawo fashi ya kwaso ganima, sai zo yana huci, yana huci kawai shi mene ya ci haba an yi na manya ne suna kwashe kayan sace, wani abu sai manya. Sai ya kira walima, a zo a ci a sha, ya ce su 10 ne na tattara duk na kore su na kwashe kayan, guda uku na kashe, bakon suka gudu. A ce oh, wani abu sai jarumi. Ya abin kirki ne su a wurinsu, abin kirki ne ka je kai fashi da makami, kuma kan komi za a yi yin fada, kan komi ana yin fada. Na wani misali da suka ba, wani yana shan ruwa, Ruwa ne fa ne yake zubawa, ruwa a gulbi yana zuba ka sai je tara yana sha. Kan a kogi bayan yana zuba daga sama, daga tudu yana gangarwa ƙasa, sai ya tara yana sha. Sai wasu mutum uku suka zo, me yasa kai sha ruwa anan? Ya ce ku ne suwa ne? Suka ce me yasa kake tambayar mu ko mu suwaye? Yace ina son in san ko suwa zan kashe ne. Kawai sai ya zaro suka bi sha, kawai sai kai kawo kawo ya mangara mu ɗaya ya faɗi, sake buge ɗaya, ɗaya danna a guje, ya kwaso dawakan su ya zo yana huci. Gwarzo kai hari sanyin safiya a samu mutane suna kwance suna bacci, wani abin alfahari ne, yana na waƙe-waƙen Larabawa. Kai hari da sanyin safiya, dai lokacin da ake jin daɗin bacci, to lokacin suka kai hari mutane na cikin bacci, kawai sai ka ji sai a ji ana ihu, abin yaƙi ne yaƙi, kaka wam, a kashe mazaje, a kama mata da yara, a kwashe kaya, a je a ganima, a baje garin ya koma wani gari ya ƙaru, sai ga gari ya ƙaru. Shi abin alfahari ne a wurinsu. Ta kai ma ainihin suna kwana da takobi tsirara. Mutum zai kwanta sai ya zaro takobinsa a kube ya aji, saboda ko da lokaci yana jin kek sai ɗauko. Bin bashin jini kuwa a wurinsu kamar yadda ake wasan ƙwallon tsakanin gida da sai idan uba zai mutu sai ce to yayana, tsakaninmu da gidan wane fa muna bin su bashin jini, sun kashe mana mutum uku, mu mun kashe biyu, saboda haka ku tabbatar kun ɗauko fansa. Ce baba mutu lafiya, sai mun ɗauko fansa. Kuma su damu da kowa za su kashe, kowa suna iya kashewa a tsakanin ƙabila da ƙabila in ana faɗa. Ba ka tambayan wake da gaskiya akan komai ana iya faɗa. Idan ma mutum biyu ko yara biyu ne suke faɗa suna dambe, in can ɗaya ce ina yan gidanmu, wanda ma sai ce ina yan gidanmu, sai yan gidansu su kaure, sai ya zama yaƙi. To in abin in dinga bayan ya muku yadda jahilai Larabawa ke ta wannan janibi kenan. Ga kuma tinƙaho da asali, kowa ne tun ya rika huci, ya sha ado, ya rika tafiya yana haka. Sai shi wane dan wajen babansa jikan kakansa ya rika yana huci. Ubansa ya haife shi to kuma kakansa ya haifi ubansa, uban kakansa ya haifi uban uban ubansa. To ka gama shi ne sai to kaga ga tabarruji. In mace tana son ta gwada ita matar wane ce, sai ta caɓo ado, ta fito tsirara tsirara, ta fito tun daga farkon titi har zuwa can ƙarshe, ta wuce duk maza su yi kai, ai wannan mata waye, ai sai shi, ai kaga irin wayannan gwalagwale. To ina in ba ku bayani jahiliya Larabawa yadda suke. Labari ne mai tsawo, wai ya sami manzon nan ya zo ya same su a wannan halin. Amma cikin shekara 23 na rayuwarsu a duniya ya canza su. Waɗannan zukata nasu busassu, busassu, ya maishe su ta tausasan zukata. Wannan ya zo a Linjilan Isa, amma ba na tsammani yana hannun su fasto wannan Linjila, wanda yake cewa ya ba da labarin zuwa wannan annabi, ce zai ɗauki zukatansu na duwatsu ya canza su ya zama zukatansu masu taushi. To lalle zuciyan Balarabe kafin bayyana annabi zuciya ne busassa kawai, hamiya. Of course ba za mu dinga condemning ɗinsu ba, suna da waɗansu abubuwan kirki lalle, kuma mu ba su credit a wajen abin kirkin su. Suna da abin tsiya da, amma suna da abin kirki. Ko daga cikin abubuwan kirkin su akwai cewa suna da wani abu ake da suke ce muruwa, mutunci. To su mutunci muhimmin abu ne a wurin su. Wato mutum ba zai wani abin da zai zubar da mutuncinsa. Ala misali, daga abubuwan da suke sukan muruwa akwai ƙarya da cin amana. Saboda haka ga da rashin cika alƙawari. Saboda haka zaka ga su mutane masu riko da alƙawari da faɗin gaskiya da rashin cin amana. Sai dai a irin ma'auninsu Ba lalai ma'aunin addini ba. Alal misali, daga cikin abin da ake ce suke ganin abin kunya har da cewa yar gidanku ta yi zina, in ta girma ta yi zina abin kunya. Wannan abin kunya ne a kowane al'umma. To amma saboda gudun wannan, wai sai suna bizne ya mace da rai. Yarinya mace sai a tona rami da ranta a jefa ta, babanta ya tona rami ya wurga, wai kada ta girma ta kawo masa abin kunya. To kaga wannan abin da ya yi shi a wurin shi kamar ya kiyaye mutuncinsa ne, amma kuma kaga ya yi barna da nufin gyara. To kuma suna da garan baki, ko da yake akan tinƙaho a garan baki din, wato sukan a wajen muruwa din wani kan ƙoƙari kowane wani abin da yake na bajinta wanda sauran zai ma sauran mutane alfahari da shi. Saboda haka idan aka sa idan gida ya shahara da cewa shi gida ne mai kaza, za su yi ƙoƙari ta kowane hali su kiyaye wannan, saboda da zaran mutum ya je magana za a ce kai dan waye. In ya ce shi dan wane ne, banu banu, sai ya san su mutane ne gwaraza a yaƙi, ko ko mutane ne masu riko da alƙawari, ko ko mutane ne da aka san su da gaskiya. To kaga wannan abin kirki ne. To shi wannan manzo da ya same su, ya kawar masu da miyagun ɗabi'u nan, ya kyautata kyawawa. Kyawawansu suna yi ne don alfahari. Wato alal misali, in mutum ya riƙe gaskiya ko ya riƙe amana, ba ya yi ne saboda yana nufin wani abu, illa iyaka ya kare gidansu, kar a ce su gidansu sun yi abin kunya. To sai manzon ne yana musu a asasin komi ana yi don Allah ne. In ka yi abin kirki, Allah ta'ala zai baka lada, domin wannan rayuwa gidan gwaji ce, ana gwada ka ne ka yi abin kirki a baka lada, in ka abin tsaya za a yi maka hukuma. Saboda haka kana yi don Allah ne. Saboda haka abubuwan su kyawawa an kyautata su ne, aka yi musu foundation mai kyau, aka ɗora su a foundation ɗin tauhidi. Abubuwan su munana an hana su ne, aka nuna musu munin wannan abin, kamar bizne ya mace da rai, ko bayyana tsaraici, kamar yadda sukan yi ɗawafi tsirara, maza su yi da rana, mata su yi da daddare, da ire-iren waɗannan miyagun abubuwa duk aka hane su, aka gina, aka yi ta musu gini akan kyawawan ɗabi'u, har ya zuwa lokacin da manzon nan ya dawo Maka da nasara bayan sun kore shi. Shekaransa 13 yana kira, suna gallaza mashi akan cewa ya zo musu da sabon abu wanda ba su gada ba. Ya yi hijira zuwa Madina, suka bi shi da yaƙoƙi, suka bi shi da Badar da Uhud da Handak. Ya zo kuma ainihin shiga Maka don umra, suka hana shi, aka yarjejeniyar Hudaybiya, kama kama kuma har ya shigo Maka da gagarumin nasara, nasaran da ba su isa su tinkare shi da yaƙi ba, saboda ya shigo da jama'a wadda sun nunnunka al'umman Maka nunkin ba nunkin. Saboda haka ma ba wanda ya tunanin ma a yi batun a yaƙi ne. Suka sallama, suka ɗauka kuma yanzu duk zai yanka su ne. Ya ce masu izhabu fa antum tulaqa, ku tafi an sake ku, ku sakakku ne. Ya zama wayannan mutane waɗanda suke kausasa suka zama tausasa, wayannan mutane da suke cikin jahilci suka zo suka zama taurari waɗanda suka haskaka duniya. Ya zama wannan ilimi ya bazu, ya haskaka duk duniya. Shine har duk manya-manyan daulolin duniya na lokacin, akwai Farisa a gabas da Rum a yamma. Ya zama wannan haske ya tambatse je ko'ina. To wannan misali, duk da mun san wannan ainihin mu'jiza ce, yi ne na Allah ta'ala. Ba domin yi ne na Allah ta'ala ba, wani abu ne da ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu cikin shekara 23 ka canza al'umma ba, ka canza duniya ba, ka canza tunaninta, ka kuma samu mutane yadda suke ɗin nan dazawa ka mai su birnawa, jahilai ka mai su masu ilimi, masu duhun kai ka mai su masu haske, masu haskaka wasu ba, masu miyagun ɗabi'u ka kai mai su masu kyawawan ɗabi'u. Wannan canji Lallai mu'jiza ce wanda manzon Allah ta'ala ya bashi, ya zama ya ainihin ya iya canza mutane. To sai mu ce da yake da fakan da yawa akan ta ƙoƙari a murguɗa tarihin annabi, a ta murguɗa tarihin annabi. Daga cikin yunkurin makiya wajen murguɗa tarihin annabi shine da suke ƙoƙarin su nuna cewa ya zo ya yaƙi, kamar kai ka ce an ci mutane ne da yaƙi. Sai mu ce ya aka yi yaƙin? Aiki kaɗai ya zo ya kira zikau, ya je China ne ya ɗebo Chinese, ko inda ya tafi ya ɗebo Indiya, ko Roma ya tafi ya je ya ɗebo Romawa, kowa ya kwaso suka zo suka taimake shi, abin ya ka tabbata. Su mutanen da suke zaune a wurin su ne ya canza, waɗanda suka yi gaba da shi shine suka zo suka bi shi. Da me ya yaƙe su? Da ƙarfin tsiya, da takobi? A'a, da hikima da kyakkyawan wa'azi. Wanda suka yi gaba da shi su da kansu suka yi itirafi da cewa ya fi su, suka ce wannan mutumin lallai da ba don abin nasa saboda Allah yake ba, da yanka mu zai duk abin da muka yi masa. Waye yaƙi annabi? Annabi in an yaƙi wane ne yaƙin? Annabi ne ya yaƙe su ko su suka yaƙe shi? Su suka yaƙe shi. Sai dai in yayi laifi da bai miƙa waya sun yanka ba. Amma ka karanta tarihi ka gani, shi ya canza mutane ne da kyakkyawan ɗabi'a. Kamar yadda yake cewa a wani zance nasa, innama bu'iftu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ne don in cika kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Kyakkyawan ɗabi'a ka zama ya mai da zai ɗaga martaban mutum, ba kafa daula ba, mutum ya zama mutum, canza mutum, wanda ke shine babban abin da ke gaba gare mu. To mu yanzu na ɗan kawo muku wannan ne in yi shimfiɗa akan cewa yanzu gashi muna cikin ruɗu, muna cikin ruɗani. Yanzu sai ana ta nuna mana cewa yanzu kullum ana ƙoƙari a kawo mana abokin gaba ne don a ɗauke hankalinmu, a nuna maka wani abokin gaban ka ne, wancan ka gan shi to abokin gaban ka ne, in ba ka yi maganinsa ba zai zo ya maganin ka. To mene abin ka je ka cina masa wuta kawai, kaman gare shi kawai ba ka ha wallahi yanka ka zai. Sai ka ga wannan kuma sai ce kaji ko kaji wancan shi ma kaji ainihin mun ji labarin wa'ancan suna shiri na su haɗa faɗa, gashin za su kawo mana hari, kamar yadda waɗanda suka haɗa faɗa a tarihi suka riƙa yi. Akwai ayan da ta sauka wadda suke cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wanda ku imani, in fasiki zo muku labari ku bincika, kar ku samu waɗansu mutane da mummuna abu ku zo kuma ku daga baya ku yi bakin ciki. An ce ayan ta sauka ne sanadiyan wani mutum wanda ya je ya zo ya ce ya zo Madina ya ce wa annabi da jama'ansa cewa ga Banul Mustalik can sun zo za su yaƙe su. Ya garzaya a guje ya ce ma Banul Mustalik ku shirya, ga annabi nan zai zo ya yaƙe ku. Suka ce to me muka yi masa zai yaƙe mu kuma? Sai suka fito tsarmo tsamo tsamo suka tsatsaya. Sai aka leƙa sai aka ce ai ko lalle ga su, ashe da gaske ne. Da an gwabza da an bai ma wannan mutum. A tafsiri yana nan zaka ji sunan mutum, mutumin ana nan ana ce mashi Allah ya da shi, wanda ya haddasa wannan aya ta sauka ta ce in fasiki da nace alƙur'ani ya kira shi fasiki, in fasiki ya zo muku labari ku bincika. Sai ta tabbata cewa a ce shi ya nemi ya haɗa faɗa. Haɗa faɗa yana da sauƙi, samar da zaman lafiya shine mai wahala. To shi annabi shi ya zaunar da lafiya ne, shi ya fi wahala. A haɗa faɗa ko wannan dan aikin iblisai ne, aikin iblishi ne. Nan da nan sai a haɗa faɗa tsakanin wannan wanda wannan. Kawai ka abin da kake buƙata ka je ka ce ma wannan wancan makiyinka ne, wannan ma ka je ka ce shi ma makiyinka ne. Ka ce ka lura da kyau, in ka tashi da safe bakan ga wani ɗan gari gari a ƙofar gidan, to ai shine sihiri yake maka.
Shi kuma shi wannan yana maka kulle kulle, maganin shi in ka tashi da sassafe ka je ka barbada gishiri a ƙofar ɗaki. To shi kuma da ta tashi, ko in ce kishiya da kishiya, in kishiya ta tashi ta ga fari fari fari, ce a ce da gaske ne, wato in taka in haukace ko. Sai ta ga wancan kuma yaran ki sa ga laya ne ki sa mata a wajen ta take wanka a ban ɗaki. Sai wanda sai ke ba ki ga abin da ake shirya miki ba, to na ban ɗakin ki shiga ni. To yanzu nan a kwama dambe ko haka ba ne? To ka gani nan da nan an ce a tarihi an ce akwai wani mutum ya zo ya sai da bawansa. Lokacin mutum ya kan sai bawa ya sayar, sai ya zo sai da bawansa, ya ce akan baɗa aibi. Sai ya ce wani zai sai bawan, sai ce ya yake wannan bawan? Sai ce eh to lalle kam mutumin kirki ne, sai dai fa yana haɗa faɗa, annamimi ne. Sai ce an dai wannan ne ba dai yana aiki ba, ai ne aiki miji so shi kenan. To sai ya siya. To shi kenan sai shi wannan bawan da ya zo yana mashi hidima yana ce kaza ana cewa ka kai annamimi, gashi kuma mutumin kana ta aiki sosai. To shi kenan sai ya ce matarsa ki hankali da wani yana da zai maki kishiya, na ji labari zai aure. Ta ji haba. Sai ce a ce amma na san magani yadda zai zuciyarsa zai karkato zuwa gare ki, ba ma za ki ba zai tunanin ma wata baban da ki. Ta ce aka in yana bacci ki ɗebo man gashin daidai wajen kansa daga gaba wajajen goshi goshi ki ɗebo, ba na ƙe ba kada ya zo bai sani ba, ta gaba. Ce in kika yanko man to zan haɗa wani magani sai koma gare ki. Ta ce to. Sai je ce na gida wanki fa tana son da kashe ka. Da kashe ni? Eh, to ni da ga kashe kai kaman kana bacci ka gani. Ranan ko sai kwanta ko shan garo yana wai yana bacci. Sai ta zo sadadarab sadadarab da sabuwar aska. Sadadarab sadadarab. Sai ta zo za ta kama gashin kansa ta yanke, ya buɗe ido ga aska ta gaba, ya ko ɗauko wuƙa ya zo makama ta kashe ta. Ƙabilan matan suka ce ka kashe mana ƴar uwanmu, suka zo su ma suka kashe shi. Sai aka yaƙi tsakanin ƙabilolinsu. To ba kun ga wannan annabi mai ƙwara ɗaya ba? Saboda annabi sai daga wannan ya haddasa yaƙi. To kaga abin nan yana abin da ke ƙwarin muke shine kun ga haɗa faɗa fa ba fa yana da wuya ba ne. Shi bai da wuya sam sam. Ibilisanci ne. In kana son ka zan ibilishi, ibilisanci ba yana da wahala ba ne. Su mutane sun ɗauka ibilisanci hazaƙa ne. In haka ne iblis ya fi kowa haziƙanci. Ibilisanci hazaƙa ne, shaidana hazaƙanci ne, abin kirki ne. Ina tambaya, haziki ke shaidana? Za ka ga wani dolo ne ma. Da ba don karku ce na ba sai in ga muku nan ƙasan mun yi wani dolo da bindiga. Har general ya zama, har shugaban ƙasa kuma babban kwamanda zo dolo. A lokacin da yake sakandare shi ke ɗaukan na baya, kuma yana yawan fitsarin kwance ga satan tsiya. Amma iya shegen da ya dunga kitsawa ba kaɗan ba ne. Saboda haka shi shaidana ba hazaƙa ba ne, ba hazaƙa ba ne, dolo ma na yi. To yanzu shi haɗa faɗa tsakanin ɓangare da wani ɓangare, tsakanin ƙabila da ƙabila ko addini da addini, sassauƙan abu ne in mutum ya fanɗar hanya. Abin da ya fi zama challenge kule shi ne a wanzar da zama lafiya, a sa mutum ya sa ya hankali, ya hankalta. To shi manzon nan ya sa mutane suna cikin wannan irin hali na jahiliya, na faɗace-faɗacen ƙabilu, ya maishe su ‘yan uwan juna. Waɗanda mutanen Ausu da Hazraj da suka gayyaci manzo Allah zuwa garinsu, suka ce la'alla wannan ya kawo ƙarshen yaƙin da muka daɗe muna yi. Shekarun su 120 suna yaƙin cikin gida tsakanin ƙabilan Aus da Hazraj. An ce Aus da Hazraj wa da ƙani ne, ƴaƴan mace ɗaya da ubanni daban-daban. To amma zuwan manzo Allah sai ya haɗa suka zama ƴan uwan juna. Sai aka manta da cewa da can ana yaƙi, aka zama ƴan uwa. Su mutanen Makka kuma suka wai hijira, aka karɓe su hannu biyu, aka yi ƴan uwantaka wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi.
Wanda ko Allah ta'ala ya nabon sai na cewa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifita wasu akan su ko suna da buƙata. Mutum yana da buƙata abu sai ba sai fifita dan uwansa mumini akai. To wannan tarbiyyar annabi kenan na dunkula mutane su zama abu guda bisa asasi na imani. To wannan shine babban abin da ke gabanmu. In aka lura yanzu rigingimu ake haddasawa a ko'ina. Buɗe talabishin ka sha labaru, buɗe rediyo ka sha labaru, ka ji me ke faruwa a kudancin Sudan. Da can an ɓalle kudancin Sudan akan cewa wai musulmin arewa na danne su. To yau ga kudun kuma tsakanin ƙabilu biyu, Dinka da Nuer, duk cikansu mafi cikansu, ko da ke musu mutane sun ɗauka mutanen kudancin Sudan kiristoci ne, amma galiban su addinin gargajiya suke, amma akwai kiristoci da yawa. In ma za a yi lissafin ɗaya, biyu, uku ne masu addinin gargajiya, su suka fi yawa, daga su sai musulmi a yawa. To amma yanzu gashi can suna ta kashe-kashen kabilanci tsakaninsu. Abin da ke faruwa a Central African Republic, jamhuriyar Afirka ta tsakiya, ana cewa wai tsakanin musulmi da kirista ana fara, ana ta kashe-kashe. Dubi abin da ke faruwa a Congo, dubi a rage gasunan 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 gasunan, rigingimu rigingimu. Tambaya ita ce, mene wannan bai muku kama da jahiliyan Larabawa kafin annabi ya bayyana ba? Irin wa'annan rigingimu bai kama muku kama ba? Ya so ya kama. Kowa sai dai a ce shi ne kawai koma bayan ɗaya. To mafitanmu shine mu sake nazarin koyarwar annabi. Ya aka yi shi wannan manzon ya sami ƙabilu daban-daban daban ya iya haɗa su suka zama abu guda? Ya aka yi wannan manzon ya iya samu ya iya canza tunanin mutane masu kaushin zuciya ya zuwa tunani masu taushin zuciya? Ya aka yi wa'annan mutane da suke cikin talauci suka azurta? Kamar yadda sai da Fatima da Zahra take cewa babana ya same ku ne kuna shan gurɓataccen ruwa, kuna taka tsandauri. Gurɓataccen ruwa da gurɓataccen abinci da talauci, har warki ana sawa fata, mutum ya ɗaura fata a jikinsa a matsayin sutura, sai gashi sun wadata. Saboda mene? Duk lokacin da ka ji talauci to wasu sun ci haƙƙin wasu ne. Don Allah ta'ala ya saukar da arziki wanda zai ishi kowa. Idan wani ya ɗibi na mutum 1000 ya tattara, ka san shi ɗaya ne, na mutum 1000 ya masa yawa, ƙarshen ta zai ci na mutum ɗaya ne ya zubar da na 999 a waje guda, ya tan suka ce ya aji saura ko saurasa. Duk lokacin da ka ji wani ya rasa, wani ya ci da haƙƙin wani. In ba ka ba, Allah ya saukar da daidai gwargwadon zai ishi kowa. Saura ka ainihin adala, adala wanda yake yanzu kaga mutane kullum suna batun wai a zauna lafiya ne kawai. Su abin da suke cewa zama lafiya, su ba su ma'anar zama lafiya ba. Suna cewa ne a yi shiru, a yi shiru, sai su ta wa'azi, a zauna lafiya, a zauna lafiya, a zauna lafiya. Shugaban ƙasa ya zauna lafiya, gwamna a zauna lafiya, minista, sarkin gargajiya a zauna lafiya, a zauna lafiya. To kun san abin da suke nufi a zauna lafiya? A yi shiru. Shine muke ce ma wa'azin mazuru. Mazuru ne yake makaji wa'azi, yake wannan zamani ba zamanin kwana a aukurki ba ne. Kaza tana iya kwanta rashe-rashe kwashen gwari a waje, kuma ko kin ji koyar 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 wata tana ƙara da zarki shiru, daɗin bacci ne yasa. Idan mazuru aka karɓi wannan wa'azi ya ka gani, ai shi tsaf zai cika jinsa tsaf. To shine wa'azin da wayannan suke mana, kun shiru. To babu zama lafiya sai da akwai adalci.
Wannan kuma shine asirin zaman lafiyan da wannan manzo ya wanzar. Shi ya wanzar da adala ne, adalci. Ba zaman lafiya ba adalci, domin in ba kai kana son a zauna lafiya amma baka ba, kana cuta, ana zaluntar mutane, an ƙwace maka haƙoƙin su, an ƙwace maka gidanka, an ƙwace gonanka, kana kai ma mutane shiru, a zauna lafiya, ba mu son faɗa. Dan Fulani an kwashe shanun, to a zauna lafiya, a zauna lafiya. To ya ka gani malam? Ya ka gani malam? Me ya faru da wannan abin? To kila ko wani ya taka waya ne. To shi kenan, insha Allah ya dawo. To adalci, shi manzo Allah sai tona ya koya mu da mu cewa baya na farko tauhidi, la ilaha illallah. To na biyu adala. Bayan tauhidi sai adala. Domin Iblis shi ma inda zaka tambaye shi wa ya halicci sama da ƙasa, wa zai ce? Yawwa. Saboda haka mumini ne? Me ya hana shi, me ya sa shi sama shi bai yarda da Allah ba ne? Ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba? Ya yarda akwai lahira ko babu? Wuta da aljanna fa ai amma gani. Yawwa. To amma me yake shi butulu? Ya ɗauka Allah ba adali ba. Ya ɗauka Allah ya yi zalunci da ya ce ya sujjada ga Adam. Ya tuhumi Allah. Da wannan aka tsine masa. Bai ce ya rabbi ban yarda, ai har ma ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'ath, ya roki Allah hadda kwanciyar ya Allah, Allah kai ubangiji na, rabbi ubangiji na, kaga ya sa Allah ne ubangijin. Kaga amma duk da haka shi kafiri ne, saboda mene? Ya ɗauka ubangijin nan ba adali ba, yana tuhuma. To sannan nubuwa, annabcin manzon nan sallallahu alaihi wa alihi. Na'am, ko da mutum bai imani da Allah da manzonsa, adalci yana rufe shi. Dole za a masa adalci. Wato adalci ba ana yi ma mutum ne su don ana addini ɗaya tare da shi ba. Kaga Allah ta'ala ya ce yana cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙan ku a tafarkin Allah, amma kar ku shishi. Allah ba ya san masu shi. Da ainihin za su yi muku sai ku zo ku rama, ku yi fiye da abin da suka yi muku, to za ku samu fushin Allah, don Allah ba ya san masu shi. Adalci za ka yi hatta ga inda adalcin nan har ga maƙiyinka. Shi wannan manzon shi ya koyar da cewa akwai adala, har maƙiyinka yana da haƙƙi. Maƙiyinka yana da haƙƙi a kanka. Yana da dabbobi suna da haƙƙoƙi, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Kowa da kowa yana haƙƙi, ka ba kowa, kowane mai haƙƙi ka ba shi haƙƙinsa, kowane ma'abocin haƙƙi a ba shi haƙƙinsa, shine ake ce masa adalci. Da za a ce menene adalci? Amsa shine ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, shine adalci. Matukan ba adalci, to menene opposite ɗin adalci, akasin adalci? Ko gaya mini. Yawwa, in ba adalci akwai zalunci. To yanzu akwai zalunci ko babu? To sai aka ce a zauna lafiya. A zauna lafiya ƙarƙashin mene? Yawwa, to akwai ko zaman lafiya? Yawwa, a yi adalci. To sai kuma wani tsammanin mutane, da can ana zalunci kafin annabi ya bayyana. Sai annabi ya bayyana ya canza. To ina da tambaya. Lokacin da annabin nan ya bayyana shine shugaban Qurayshawa? Ina tambaya ne. To ya je gidan shugabannin Qurayshawa ne ya ce ya Qurayshawa ku yi adalci? Ina tambaya ne. Me yake, su wa ya kira? Kowa da kowa kira ya zo. To mu kuwa kun sai da muke son gyara? Macucinmu ne muke son ya zama macecinmu.
Kullum muna son babban azzalumi ya zama babban adili. To ni ko ban taɓa jin wannan ba, hatta ko a tatsuniya. Ko da tatsuniya ce aka ce gata nan gata nan ku, aka ce ta zo mu ji ta. Aka ce wata rana ne a wani gari aka yi wani sarki azzalumi, yana ta tursa ma talakawa, suna ta wayo Allah, ya kashe wannan, ya yanka wannan, ya ɗaura wannan, ya ƙwace gonan wannan, ya ƙwace arzikin wannan, ya kori wannan, suna ta wayo wayo Allah ka kawo mana mafita. Ana nan ana nan, sai kawai wannan azzalumin sarki sai ya zama waliyin Allah, sai ya cece su daga cutan da yake musu ƙurungu. Tambaya, wannan tatsuniyar tatsuniyantu? Ha ba duk da tatsuniya ƙarya ce, amma za a ce wannan baka iya gilla ƙarya ba. Domin a tatsuniya za ka ga duk wanda ya abin tsiya ƙarshe sai ka ga abin ya sami abin tsiya. Ko da abin da ake faɗi ba zai yiwu ba. Amma ko wata 'yar tatsuniya 'yar gajeruwa, wani mutum ne ya rasu ya bar ɗansa fara ɗaya rasu, to sai ƙanin baban ya dinga to ya bar dukiya mai yawa, sai kawai ƙwace dukiyan ƙanin baban, sai ƙwace dukiya, sai baya ba shi abinci ma, yana ta wahalar da shi. Shikenan sannan aka ba shi ƙosai ƙwara ɗaya, yar sai da zai yana fama da yunwa, sai ya tafi ba can cikin daji kawai sai ya shuka ƙosai ɗin. Tatsuniya fa nake yi fa, tatsuniya nake, sai ya shuka ƙosa, sai ƙosai ya tsiro. Kun san ƙosai dai ba ya tsirowa ko? To ai ma tatsuniya nake. Shi kenan sai ƙosai ya tsiro, ya lib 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 lib, ya ƴaƴa ƙosai kawai tsalla kawai. To shi kenan maraya kawai sai in ya je sai ya ce sauko icen maraya, sauko icen ƙosai, kawai sai ya zan kura da kawai sai ya tsuntsunci ƙosan sai ya ci kawai sai ya dawo gida. Ah, shi ƙanin baban sai ya ga yana ta ƙulƙulƙul, alhali kuma shi baya ba shi abinci. Sai ce ya aka yaro ne ake samu abinci ne? Sannan sai bi sadadar sadadar sai ya maƙe, sai ji kawai sai ga ƙosai can sama, sai ji yana cewa sauko icen maraya, sauko icen ƙosai. Sai ga ƙosai ya sauko, sai kawai ga ya ci ya ce ba sai ƙanin baban ya zagaya ya ce sauko icen maraya, sai ƙosai sai sauko. Da ya gama cin ƙosai sai ya tashi da shi sama. To sai na ce sauko mana, sauko mana, sai na ta sama. Shi bai san abin da yaron yake faɗa ya tashi sama ba, sai ya faɗo ya karere ƙurungus. To kun ga wannan tatsuniya ne muku, amma ba ku ji mai abin tsiya ƙarshe ya ga abin tsiya ba? Haka tatsuniya take. Duk wani in mutum ya abin kirki ƙarshe sai ya ga abin kirki, in ya abin tsiya sai ya ga abin tsiya. To amma wannan mu abin da muke so matsiyata kan ka ce na zage su. Miyagu, miyagu, ruɓaɓɓu suna wari, wai sun za su gyaru, su gyara mu. To bai taɓa faruwa ba, kar wani mafarkin wannan zai faru. In ana son a sami adalci, ma'abota adalci za a nema. In ana neman addini, wajen masu addini za a nema. Yawa. Wa'annan ko da suka yi gudanar da zalunci ɗin haka za su ƙarata. Kuma lalle sai sun ga hukuncin Allah a nan duniya kafin na lahira. Amma ba su muke so su gyaru su gyara mu ba. Ka ɗauko tarihin ka gani, ɗauko tarihin duk annabawa ka gani, ka karanta a tarihin annabawa. Ka ga ta ina ne ka ga wani annabi dama can ana damawa da shi a zalunci sai zo ya gyaru. Karanta ka ga mana ko akwai. Kuma ko ka ce mana shi kuma annabin da suwa ne ya amfani, wa'annan lalatattun ne ya gyara al'amari? Ba su ba ne. Da bayan Allah na gargaru. Shi manzon nan da ya da'awa ba wa'annan azzaluman ba su ne ya tattaro ya ce to ku gudanar da adalci ba. A'a, waɗansu mutane ne raunana, waɗansu su ma bayi. To ya sa wannan abin ya sake mutuwa.
Bayi wanda ake tursasawa kamar Bilal Bahabashi, wanda da ya imani da manzon nan, mai gidansa ya riƙa ɗora masa ƙaton dutse a ciki, yana cewa ahad ahad, kaman Suhaib Barumi, kaman Habab wanda aka ce uwar gijiyansa takan yi shimfiɗan garwashi ta sa shi ya kwanta a kai, injininsa ya zubo shi ke kashe garwashin. Za a ce da aka wani ba'adin ya koki man ya tuɓe rigan, sai manzo Allah ya ga bayansa baki kirin kaman gawo, yace me faru? Zai ce ai lokacin da ya musulunta ne. Wuta take daukewa ko mene? Wutan tana daukewa ne? Ko ana taɓan waya? To shikenan, wannan abin magana ya ƙi. Abin da nake cewa kafin abin ya ɗauke, da ina magana ne dangane da shi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi, yadda ya kawo sauyi, yadda ainihin su waɗannan da suka yi barna ba su ne suka zo suka gyara ba, sun ta gaba da shi ne har ya zuwa ƙarshe, da waɗansu ne rauna ga waɗansu su ma bayi kamar Bilal, kamar Habbab. Ina ba labarin Habbab wanda manzo Allah ya ga bayan shi ya zama kamar gawayi, ya ce ainihin uwar gijiyansa shimfiɗa masa gawa shi take kwanta, injininsa ya gangaro shi ke kashe wuta. Haka nan wa'annan bayan Allah wanda ake ganin su raura na su ne suka tsaya kyan su suka taimaki annabi, da su ne al'amari ya tabbata, addini ya tabbata, su ne kuma waɗanda za su samu manya-manyan darajoji gobe kiyama. To a taƙaice in zan jimlata abin da nake faɗi a dunkule, cewa wannan lokaci namu na murnan zagayowar watan haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi lokaci ne na sake duba, wato mu mai da rayuwar annabi tamkar madubi, madubin da za mu duba kamar yadda za ka duba madubi kaga kanka. To in muka dubi rayuwar annabi da al'umman da ya kama da ya gwagwarmayan da ya sha, sai muka zo sai muka duba kanmu, to sai mu ga a wani yaya muke mu. Ka san in ka duba madubi in ka sha kwalliya, ai kwalliyan zaka gani ko? In kuma baka da kyan gani me zaka gani? Shi ne zaka gani. To mu yanzu muna ganin kaman komai lafiya ba, amma ka kwatanta da madubin annabi, muka duba annabi muka duba kanmu, sai mu ga da wani gwargwado ne muka yi nesa da shi ko muka yi kusa da shi. Yanzu da zan ce muku ai in aka duba al'umman mu yanzu aka duba al'umma annabi, ai iri ɗaya ne ba bambanci. Na san kowa zai ce man ba haka bane ko? To yanzu a mai kidari ne muka yi nesa duk mu kusa. Mu ɗauki wannan lokaci na watan maulidi wanda wannan taron mun fara kenan a lissafi, muna lissafin yau 3 ne ma ga wata, domin muna da tabbacin an ga watan sabon wata a wurare biyu alƙala, a Illela da Suleja a ranar Laraba. Saboda haka Alhamis ya zama 1 ga wata, Juma'a 2, yau 3 ne. To wannan wata ka haye zuwa ƙarshen sa za a ji tarurruka masu daɗi a wurare daban-daban daban-daban daban, ana ta bukukuwan maulidi. To daidai wannan lokacin mu kuma sai mu ta ƙoƙarin mu ga cewa to lalle hankoron mu shine mu kuma mu ɗago al'umman mu ta zama shigen al'umman annabi. Wannan annabi ya zama shine abin koyin mu, ya zama samfurin da za mu kwafa a rayuwar mu. Wannan ne kuma shine mafitar mu a duniyar mu da lahirar mu. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.